Can ka ce ba a yi adalci ba, nan ka zo an danne wasu an ɗora ka, shiru kake ji malam ya ci shirwa. Tun da ya shiga jam'iyyar PDP, wallahi tallahi kaman annoba ya shige ta. Ka je ka ga yadda 'ya'yan jam'iyyar suke ta fita, suke ta fita.
Me ya sanya ku 'ya'yan jam'iyyar APC da an yi maganar Professor Pantami duk sai hankalin ku ya tashi? Wannan ya nuna kenan kamar watakila yana da ƙarfi da zai iya kalubalanta ku a 2027 kenan.
Ka ji ni mana, ƙarfin menene ne ƙarfin? Ka yi magana
Ai da an yi magana 'yan jam'iyyar APC da akwai 'yan takara daban-daban a jam'iyyu daban-daban, amma ba wanda kuke magana kan shi sai Professor Pantami.
Na faɗa a wata hira akwai kabli a kansa. Su ko malamai su suka faɗi, duk wanda ya yi ragi a sallah tun yana cikin masallaci yake sujudul qabli in ya tuna, amma da zaran ya fita a masallaci ba zai yi sujudul qabli ba, sallah zai sake yi. In malami ake so ya yi gwamnan Gombe, Gombe ta haifi Sheikh Adamu Dokoro.
To ku yanzu da auta To ku yanzu da auta, ku yanzu 'yan jihar Gombe ka ari bakin su ka ci masu albasa kenan cewa ba ku so malamai su jagorance ku a matsayin gwamna.
yana la'anta. Ba malunta aka yi ba fa. Sunana Honorable Yushau Yakubu Dan Auta, tsofon SSA on Public Communication na Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majan Gombe.
Honorable Dan Auta, ina fahimce ka dan jam'iyyar APC ne kai.
Haka yake.
Ga siyasa ta 2027 ta taho, ga dan takarar ku Jamilu Gwamna, ga kuma ainihin masu kalubalanta shi da misali daga jam'iyyun adawa. Ya kake ganin wannan karawa za ta kasance a 2027?
Kullum mukan ce yin arziki da mulki sai kaddara, amma ba su yiwa akan dabara. Haka ɗan adam ko ya ki ko ya so, shi bai ikon ya saka asara. Shi ɗan takara Dr. Jamil Isiyaku Gwamna, Sardaunan Gombe, Sardaunan gidan Buba Yero. Muna sa ran alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwamna ne mai jiran gado. Dalilin da yasa na ce da kai haka Jani, shi mai magana ya ce yawan mutane shine kasuwa, ya ce a raba ni da tarin rumfuna. Akasari wani ɗan takaran kaman kasuwa ce ta tara rumfa, babu jama'a. Dr. Jamil Isiyaku Gwamna, in sake gaya maka, mai magana ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Daga ran da Allah ya masa da ya zama ɗan takara a jam'iyyar APC, dikamfis ake karɓa daga jam'iyyu mabambanta. Akwai shuhada'u na jam'iyyar PDP, wani tun 98 yake jam'iyyar PDP bai taɓa barinta ba, amma wallahi billahi tallahi yawancinsu suna ta fita suna dawowa jam'iyyar APC saboda Dr. Jamil Isiyaku Gwamna. To kaga alamomi ne na nasara. Yau bai kai sati guda ba an karɓi sakatare na jam'iyyar ADC na jihar Gombe, ya yi kwamishina na Health wa gwamnan yanzu, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Bacin rai irin na siyasa ya fita ya bar ma APC, ya zama sakatare a jam'iyyar ADC. Yau kuma ya dawo APC saboda takarar Sardaunan Gombe Dr. Jamil Isiyaku Gwamna. Kaga wannan ai abun murna ne, abun farin ciki ne, alamomi ne na nasara.
Amma dan auta, abinda wani zai ce shine karin magana nan da Bahaushe ke cewa da haihuwar yuyuyu gara ɗaya kwakwara. Kana magana cewa ita jam'iyyar nan taku ta APC a jihar Gombe tana ta karɓar masu sauya sheka daga waɗansu jam'iyyu suna dawowa wannan jam'iyya, amma kuma ita kanta jam'iyyar taku ta APC tana rasa jigajiganta, musamman a baya-bayan nan Professor Isa Ali Pantami da ya shi ma ya ma so ya takara ko kuma ya takarar gwamna a ita APC din, amma kuma ya ta ya bata. Baka ganin cewa da ɗaya da tarin nan da yawa gara wancan ɗaya kwakwara?
Karka cika ne da yawan magana, kana ji na? Kullum mukan ce siyasa ta ɗan siyasa ce. Shi da kake maganan nan, ku 'yan jaridu a lokuta mabambanta, da jaridu na rubuce-rubuce, da jaridu na talabijin.
Da jaridu na rediyo da jaridu na social media, a wasu lokuta kuna da baɗawa hauka gishiri. Dalilin da yasa na ce maka baɗawa hauka gishiri, idan ka zo Gombe ka ga menene takarar nasa, ka ga waye shi a Gombe, ka kalli yaya Gombe take tun da ya shiga jam'iyyar PDP, wallahi tallahi kaman annoba ya shige ta. Ka je ka ga yadda 'ya'yan jam'iyyar suke ta fita, suke ta fita. Kuma mu dawo babi na adalci. Kai a jihar ku, tsakani da Allah mu yi magana, zan fara misali da kai. Kai a jihar ku za ka zaɓi mutumin da yau zai ce maka babansa mai kuɗi ne, gobe zai ce maka ya tashi gidan talauci? Don Allah, ko a teburin mai shayi ake zaune, magananka na jiya daban, na yau daban, ya cancanci wannan ku zaɓe shi a gwamna?
Amma ɗan auta, abinda wasu dama suke zargin jam'iyyar APC shine duk wanda aka ganin alamun mutumin kirki ne, jam'iyyar APC bata cika yin shi ba.
Kullum shi ma da ka kiran maganganunsa, wai sai ana so mutanen kirki su shiga siyasa. Ok, duk 'yan siyasan Gombe babu mutumin kirki?
Eh, amma dai koda amma koda bai ce misali kila, amma dai watakila ana so a ga yawaita mutanen kirki cikin harkar siyasa din ne, kamar abin da ake magana.
Mutum kam ba sai ya yi wa kansa adalci sannan ake zaton zai iya yi wa al'umma adalci ba?
Ya, amma shi misali shi malam, amma shi Malam Pantami kusan ba ma iya Gombe kadai ba, ana yawan magana cewa ana yawan kyautata mai zato, musamman a Najeriya ma baki ɗaya.
Zan ansa wannan tambayar taka, amma bari na amsa waccar. Don Allah, don Annabi, mutum ne aka cire ɗan takara a APC. Ɗan takarar nan ya fi ka hidimta wa al'umma. Ɗan takarar nan shine Dr. Jamil Isiyaku gwamna. Ya jure da sallah ya zo ya yi rabo, da azumi ya zo ya yi rabo, ya jure wani ba lafiya ya taimaka, ya ɗau 'ya'yan jihar Gombe ya kai wasu ƙasar waje ma sun yi ilimi, ya ɗau 'ya'yan jihar Gombe bila adadin lokacin da yake Water Board, ya ɗau 'ya'yan jihar Gombe bila adadin lokacin da yake KEDCO a Kano. To don Allah, don Annabi, kai ran da ka shigo zaɓe, ran da ka taho takara, ofishin jam'iyya da kanta, sakatariyar APC ta jihar Gombe, da ya je da tawaga, na rantse da Allah, ku nemi bidiyo da PRO na APC da kuma organizing Ibrahim Bakas, me suka faɗa masa? PRO na APC ya ce ba musamman a wace jam'iyya kake ba, domin muna ga mutanen ka suna cewa sun koma ADC, kuma su sun bi tafiyarka, don haka mu ba musamman jam'iyyarka ba. Ai inda ɗan siyasa ne, daga ranar ma ya kamata ya san cewa takarar nan a wannan jam'iyyar automatically, categorically, automatically babu ita a jam'iyyar APC, sai dai ya kara gaba.
To amma misali, ai kaga shi lokacin da ya zo yana magana takara ɗin nan, me ya sanya ku 'ya'yan jam'iyyar APC da an yi maganar Professor Pantami duk sai hankalin ku ya tashi? Wannan ya nuna cewa kamar watakila yana da ƙarfi da zai iya kalubalanta ku a 2027 kenan.
Ka ji ni mana, ƙarfin menene ne ƙarfin? Ka yi magana.
Ai da an yi magana 'yan jam'iyyar APC da akwai 'yan takara daban-daban a jam'iyyu daban-daban, amma ba wanda kuke magana kan shi sai Professor Pantami.
Yanzu ai kai ka ɗauko maganan. Ai ita siyasa service to humanity ne. Na faɗa a wata hira, akwai kabli a kansa. Su ko malamai su suka faɗi, duk wanda ya yi ragi a sallah, tun yana cikin masallaci yake sujudul qabli in ya tuna, amma da zaran ya fita a masallaci ba zai yi sujudul qabli ba, sallah zai sake yi. Lokacin da yake minista ya guji 'yan siyasa, ya ƙi 'yan siyasa, yana gaya wasu ma shi ba ɗan siyasa ba ne. A wannan lokacin ya kamata ya yi siyasa. Wannan damar ta ƙwace, yanzu ya ce zai fafe gora ranar tafiya. Sai ka buɗe rediyo, sai ka ji mutum yana shaci faɗi, wai ya samar da aikin yi wa ya kawo abu ayyuka ya kai 200 da nawa. A fito a faɗi aikin ne, duk aiki sai a ce maka ya kawo LIBDA. Don Allah, don Annabi, in banda ma'aikacin gwamnati da wadda ya yi boko, wane ne san amfanin NITDA? Mutumin karkara ka tambaye shi wa yake zuwa da azumi Ya raba abinci? Waye idan masallacinsu ya ɓaci suke koka mar ya gyara? Waye ya ɗau ɗansu ya kai wa Tabot aiki? Waye ya ɗauki ɗansu aiki ya kai KEDCO? Waye ya ɗauki ɗansu aiki ya kai ƙasan waje? In ka buga calculation ɗin, kai plus kai minus, amsan zai baka equal to Dr. Jamil Isiyaku Gwamna, Sardaunan Gombe.
Amma
Ita demokaradiyya fa, saurare ni, a gani a ƙas shine aiki, ba wai yawan magana ba. Kai wa al'umma hidima, ba wai yawan iko ba. Duk yawan iliminka, duk tarun karance-karancenka, wallahi tallahi in baka yi siyasa ba, kana da sauran karatu a duniya.
Amma yanzu ɗan Auta, abinda wani zai ce, kai ma cikin bayanin ka kai magana cewa idan sallah ta zo ko azumi ya zo ko ana wata hidima, shi Jamil Gwamna yakan zo ya rarraba wasu abubuwa haka ga mutane. Su kuma magoya bayan Professor Pantami, abinda suke magana cewa shi zuwa yake yana gina mutanen su su nemi abincin da kansu. Kuma dama Bahaushe na cewa da ka koya Bahaushe na cewa dama da ka koya ma mutum, da ka kamo kifi ka ba mutum, gara ka koya mashi yadda ake kama kifin.
Da kana Gombe, akwai ƙaninsa na jini yana shiga gidajen rediyo yana faɗan waye shi.
Wannan ma ana zargin cewa kamar ku 'yan APC kuke ziga shi, kuna bashi 'yan kuɗaɗe.
To in an masa hanyar kuɗin, ta ina na waje zai bashi kuɗi? Ƙaninsa, iyayensu maza wa da ƙani ne.
So wannan dai wannan kalaman naka sun tabbatar da cewa kuɗin ne kuke bashi yana zuwa kafafen yaɗa labaran yana magana ne?
Ka ji mana, don Allah don Annabi, idan ba rami me zai kawo rami? Mu tafi abin da kake magana, wai wasu jihohi suna ta kiraye-kiraye. Don Allah zan yi kira ga duk wani malami da ya kwana a duniya. Sai ka ga mutum ya kafa wa'azi, wai yana ba mutanen Gombe umarni. Ko ka ga mutum mai mutunci da daraja, wai yana ba da umarni wa Gombe ga abin da za su yi. Mu fa Gombe, duk wanda ya san Gombe zai ce maka an yi ayyuka. Gwamnoninmu duka da suka yi aiki, Allah ya saka musu. Daga duk gwamnoninmu na farar hula duka, kowa ya yi aiki, kuma kowa ya zo Gombe zai ce ma yana da Gombe tana ci gaba. Ci gaban nan muna da kantafarga ko muna da kantawaye wajen cire ɗan takara, ba jam'iyya ma muke dubawa ba. Wane ne zai iya? Wa zai mutunta sarakuna? Wa zai mutunta maluma? Waye zai ɗabi ma'aikata aiki? Waye zai ayyukan raya ƙasa? Waye jibanci al'amuran mutane? To in ana so a ɗora Gombe daga matakin da take, shine amsar tana ba da Dr. Jamil Isiyaku Gwamna.
Amma ɗan Auta, yanzu fa gaba ɗaya duniyar nan ana magana cewa kan maganar sadarwar zamani ɗin nan gaba ɗaya duniyar take tafiya, ba ma ya jihar Gombe kaɗai ba. Shi kuma malam duk duniya ta aminta cewa ƙwararre ne a harkar sadarwar zamani ɗin nan. Baka so jihar Gombe ta ribata ko kuma ta amfana da irin wannan baiwa da Allah ya huwace mashi?
To baiwa kam, don Allah, ire-iren ka na faɗa da malamai da suke kafa wa'azi, wai suna gaya mana Gombe mu yi kaza, Gombe mu zaɓi wane. Na faɗa a wani gidan rediyo Vision a Gombe, na ba da ƙalubale, na ce don Allah akwai wata aya ko hadisi da ta halattawa wani basarake ko wani malami idan ya yi ƙarya ita ba ƙarya ba ce, ta halatta a gare shi? Sai na ji wani a rediyo yana kira ga Honorable Ɗan Auta, bayan ya nemi a bashi fatawa akan ƙarya, ya kamata a faɗaɗa a bada fatawa akan cin amana. To in Ɗan Auta maci amana ne saboda ya bar jam'iyyar PDP, wadda ya zo aka bashi mukamin da bayi da ko katin jam'iyya, shi kuma a wani layi yake?
Amma ɗan Auta, kai ma kanka ka yi maganan malamai daga wasu jihohi daban-daban ɗin nan suna roƙo ko kuma suna ba al'ummar jihar Gombe shawara cewa ga malami nan daga cikinsu ya fito, kuma Hausawa na cewa su malamai magada annabawa ne. Baka ganin cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau rimin keɓe, kamar yadda ake cewa ɗin nan, ba zai hango shi ba?
Eh, ɗan jarida, kaga Gombe, Gombawa ne ɗiban farko. In malami ake so ya yi gwamnan Gombe, Gombe ta haifi Sheikh Adamu Dokoro. Malami ne da ba za ka ji shi yana da baka ba. In kuma malunta ake so, za mu iya da mu da dattawanmu da iyayenmu a yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, indigene na Gombe, ya zo ya zama gwamnan Gombe. Ba za ka yi awa 24 kana jin rediyo a Gombe ba ka ji fatawa ka karu da Malam Aminu Daurawa ba. Kuma a karatunsa babu su da baka.
To ku yanzu
yana la'anta.
To ku yanzu da auta, ku yanzu 'yan jihar Gombe ka ari bakin su ka ci masu albasa kenan cewa ba ku so malamai su jagorance ku a matsayin gwamna.
Ba malunta aka ki ba fa, ai su malamai magadan annabawa ne, amma magana na safe daban, na yamma daban. Ka je wata jam'iyya an cire ɗan takara, ka ce ko kai aka yi wa aka baka ba bisa adalci ba, baka buƙata. Ka tafi wata jam'iyya an danne masu bauta wa al'umma, an danne wanda suka yi wa jam'iyya hidima, an danne waɗanda suke taimakon mutane, suka kyautata wa mutane, an danna ka a kansu. Ran da ka zo jam'iyya, ranar aka ce an baka ɗan takara, nan kan an yi adalci. To baka iya wa kanka adalci ba, a danka maka baitul mali na jiha kai adalci?
To amma baka gani ita PDP watakila Ita PDP watakila ta yanke wannan matakin ne ko ta yanke wannan hukuncin ne domin tana ganin cewa kila shi Professor Pantami shine wanda zai iya fitar mata kitse daga wuta.
na iya sara maka. To me yasa in haka ne me karɓi tawakkali a can mana? Ai adalci ɗaya ne. Can ka ce ba ai adalci ba, nan ka zo an danne wasu an ɗora ka, shiru kake ji malam ya ci shirwa. To mun gane ai kalan adalcinsa, kai ma sai dai ka ki faɗa ɗan jarida, ai ka gane kalan adalcinsa. Adalci kawai idan ba kai ka samu ba, babu adalci.
To amma ɗan auta, amma Honorable ɗan auta, baka ganin watakila shi Professor Pantami ana yawan ambatan cewa yana yaƙi da ainihin kila duk inda aka yi wata rashin daidai yana ƙoƙari ya yaƙi da ita. To ko anya ba wani kashi gare ku a kunkuru ba kuke ɓoyewa don kada ya zo ya zama gwamna domin ya tono maku?
Batun kafin ya riƙe NIBDA, ya riƙe minista ne kake magana. Don ya zubar da hawaye ma ya ce kada Allah ya nuna masa ran da zai ga ana zalunci ba zai iya magana ba. Yana ministan Najeriya Turji yake duk abin da yake, ba mu sake jin tarinsa ba. Wannan maganganun fa duka kafin ya fara ɗanɗana abun namu ne fa.
Menene abin naku?
Kafin ya san daɗin almalu, dukiya, kafin ya san daɗin kuɗin siyasa, kuɗin mulki.
Wato ku kun shiga cikin kuɗin siyasa kun yi wadaƙa, shi yasa kuke waɗannan maganganun kenan.
Tambaya gare ka, tun daga ran da ya karɓi NIBDA, ya karɓi minista, ka sake jin ya ce zai yaƙi da zalunci banda ran da aka cire ɗan takara?
DW Hausa, Hausa, Hausa.